Da Imam Khomeini na Farisa ban bari ba, ga malami na na zari ban rage ba, arziki shi ya nuna mana ƙaunar zakiya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
A cikin halitta ba kai ta martaba ba, bana mata yara fice mana har da babba, mai santa ne ke shiga aljanna babba, da kan masoya ba kai bai a gaba ban gaskiya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
Mata gaba ne ba su kai ta a daraja ba, na mutum da aljan ba baya masana hakan ba, kowar gida ma ba su kai ta a martaba ba, duka duniyar nan da lahira babu tabakar gaskiya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
Gurin Allahu Rabba, ba akwai ma'aiki a mata ba a zarce gaskiya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
Bai aka yi wa manzo Mahamuda, wai bai da kowa bare 'ya'ya magada, sa Abu Jahal ne suka yi wa Mahamuda, su wai batansa manzo shi ne kasance a baya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
To take Allah ya aiko Jibrilu, yayyo bishara ga manzo na Rasulu, mun baka kausara ko na ce batulu, Allah ya nuna Abu Jahali duka sun yi ƙarya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
An gwanta shi ne wasiri gun ma'aiki, kuma tubu kwamanda a dakarun ma'aiki, gwarzo a yaƙi Imamu Ali Sadauki, shi ne ya zama kujerar raba gaskiya ce da ƙarya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
A gurin ta'ala Sadiku ana kiransa, kuma babu shakka Faruku ana kiransa, sunansa ne Zanore da mana kiransa, kuma shi ne wali ga dukkan mumini ko waliya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
Ta ki ne muka samu abin riƙon nan, na har 12 har zuwa mahadi ɗin nan, wallahi ke ce fagatan al'ummar nan, ni dai san ki nema ya sani na sawa ya ta zakiya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
Ina Fatima ba, ba za mu so wanda ke ƙin Fatima ba, dan ku gane a nan gun ba mahallin taƙiya.
Raina Fadima 'yar ma'aiki.
Ya yar ma'aiki, ni na riƙe ki, idane mijinki, ka zagon ma'aiki, ni ke nake so, ceto nake so, a ranar kiyama ilahu ka samu sallallahu.
Allah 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 la ilaha
Allah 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 la ilaha illallah.
Allah Allah la ilaha
Allah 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 la ilaha illallah.
Allah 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 la ilaha
Allah la ilaha illallah. Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Da tsokarsa ce, Zahara tsoka ce ta jikinsa. To kawo ko ya kamata duk musulmi ya san cewa Zahara ta shi ce, ba wai ka ware ba. An gane wannan. Saboda haka mata, zan muku bayani kaɗan daga cikin halayen Zahara. Zahra'u a cikin gidanta ita take wa mijinta komai, ita take daka, ita take niƙa, ta girki, ta ciyar da iyalanta. An gane wannan. Saboda haka mata ya kamata mu riƙe wannan. Maza kuma ku yi haƙuri da halayen mata, domin mata yanzu komai ya zama gaskiya ba a amfani da irin halayen Azzahra. Amma muna roƙo ko da ƙalilan ne a ciki, mata kuma mu yi koyi da halayenta, domin mu ma zai taimaka mana a cikin gidajenmu. Su kuma mata su yi koyi da halayen Imam Ali, domin Imam Ali yana kyautata wa matarsa, yana taya ta aikin cikin gida. Wannan namiji sai ya ce ba zai yi ba, sai a ga kamar cewa ai an mallake shi ne. Wannan ba wani abu ce, ƙauna ce da biyayya take kawo wannan. Saboda haka mata a yi haƙuri, a ci gaba da biyayya. Allah ya ba mu ladan biyayyar da muke yi, shine zai kai mu aljanna.
Dan Sayyid Azhara tana da izinin da za a kawo mata ma'aikata fiye da 100 tana so a cikin gidanta. Amma mai Annabi ya ce mata ta je ta yi biyayya domin ta samu wannan ladan. Saboda haka mu ma mu ci gaba da biyayya, Allah Ubangiji ya ba mu wannan ladan. Allah Ubangiji ya yafe mana.
Manzo suka yawaita ta ɓangaren Nana Fadima alayhi salam. Da yake kowane shekara muna bayani akan Nana Fadima, ana faɗin falalolinta da sauransu. Da wannan shekarar ya kamata mu buɗe ƙirajenmu, mu buɗe zukatanmu, mazanmu da matanmu, mu ɗauki ɗimbin darussa da ke tattare da halayen Nana Fadima da rayuwarta gabaki ɗaya. A matsayinta na mace musulma, mace musulma, aka ce mace musulma ana nufin wata kamammiya, kammalalliya ta. Da aka ce mujahada ya haɗa da ibadu gabaki ɗaya. Nana Fadima a matsayinta na ya ga babanta, ta kasance tana mai kula da mahaifinta tun tana shekara 7 bayan rasuwan mahaifiyarta. Nana Fadima a lokacin in aka cutar da baban ko aka watsa mishi kura, ita ce take wanke mishi kuran daga gashin shi, tana mai kuka, tana mai bashi haƙuri. Sannan kuma akwai sanda yake sujjada a Ka'aba, Abu Jahal ya ɗora ruwaɓan tumbin raƙumi a kan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Ubangiji sammai da kasai. Sanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ga Imam Ali ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa cewa zai auri Nana Fadima, sai ya yi takbir, sannan ya je samu Nana Fadima ya gaya mata. To ita da Nana Fatima ai kowa ya san cewa rayuwarsu tare suka yi da Imam Ali a gida. Ta san jarumtakansa, ta san iliminsa, ta san kawaicinsa, ta san komai nasa. Saboda haka da manzo ya gaya mata sai ta sunkuyar da kai, sai manzo ya ce lallai shirunta yaddanta. Aka yi auren Nana Fadima, manzo sallallahu alaihi wasallam ya raka ta da wasu mataye daga cikin sahabbai suka raka ta ɗakin mijinta. To alhamdulillah, Nana Fadima